Da ciwo, amma zuciyan shi da kwakwalwansa lafiya. Shi kuma ɗan ƙwallo zai iya ba da rabin abin da yake da shi ko 2/3 don wannan tasa kafan ta zauna lafiya, saboda a wancan wajen abin da ake buƙata kenan, kafarsa ake buƙata, kamar yadda a nan wajen kila zuciya da ƙwaƙwalwa ake buƙata. To kowace al'umma tana abu na zama muhimmi a cikinta ne gwargwadon yadda aka rasa wannan abin a cikin al'ummar, ko da kuwa a haƙiƙansa koma baya ne, a asalinsa koma baya ne. Wannan thakafar dole mu ci gaba da tunawa kanmu ita, mu ci gaba da fahimtanta, mu ci gaba da aiki gwargwadonta domin a sami takamul na jikin addinin Musulunci. Wato addinin Musulunci jiki ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana, matsalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, hadisin da kowa ya sani, kamar matsalil jasadi. To wannan jikin kowane gaba yana da aikinsa, kuma al'umma na buƙatuwa zuwa ga wannan gaban gwargwadon abin da za a yi. Lokacin da za a ɗauki kaya kila ko za a ci abinci, hannu ya fi muhimmanci. Lokacin da za a karatu da ido, ido ya fi muhimmanci. Lokacin da kowace gaba dai tana da muhimmanci gwargwadon riyaba, gwargwadon abin da za a yi a wannan lokacin. To wannan fahimtar ta yi wa, duk da sauƙinta da matuƙan basatanta, duk da matuƙan sauƙinta, ta yi wa da dama daga cikin al'umma wahalar ganewa, ko a ƙwaƙwalwa ko a aikace. Sai ya maida mu muka muhimmanta wasu abubuwa, sassan al'umma suka muhimmanta wasu abubuwa, suka maida wasu abubuwa baya, sai jikin al'umman musulmi ya zama ko dai gashi jiki ne amma zukata sun yi yawa amma ba ido, ko gashi jiki ne da hannaye takwas amma ba ƙafafu. To ba za a sami takamul ba sai idan jiki ya zama yana da kowace gaba gwargwadon bukatuwa zuwa ga wannan gabar. Ina magana da al'alif ba da gudunmuwan al'umman musulmi da gudunmuwan bature mai mulkin mallaka, sun yi iya ƙoƙarinsu suka nisantar da al'umman musulmi daga wasu gaɓoɓi a ginin al'umma, wanda bature ya yi saurin gane matukan wannan gaɓoɓin suna lafiya, to ba zai iya cima burinsa a lamarin al'umman musulmi ba. Misali, ka ɗauki makarantun Alƙur'ani na yara, da ko a ce tsarin kataci, tsarin ilmantarwa da al'umman musulmi suke gina a kai. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne yadda bature ya iya ƙoƙarinsa ya raunana al'umman musulmi a cikin wannan tsarin, saboda ya san cewa idan ya sami nasarar jiwa wannan tsarin rauni, to zai jiwa abubuwa da yawa a cikin tsarin almanzumatul islamiyya rauni. Daga cikin ire-iren waɗannan abubuwan da bature ya yi nasara isti'isal ɗinsu, kuma da a ce cire su yake yi, ya raba al'umma da su, ya mantar da su, ya fi sauƙi. Sai a riƙa cewa da muna da majd iri kaza, yanzu ba mu da shi, a riƙa karantawa takarda. A'a, in ya zo rauni yake jin masu, ko ya shuka kansa a cikin jikin wannan tsarin, sai ya zama ga tsarin a tsaye ana ganin shi, amma baya ba da saƙon da ake zato daga wajensa, har sai ya sa wa masu shi shakkan jadwansa, watan shakkan muhimmancinsa da ma'anansa. Daga cikin waɗannan abubuwan, tsarin waƙafi. Tsarin waƙafi tsari ne wanda abin da yake nufi, ɗan adam a babin ta'awun ɗin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da shi, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, abin da ya san ba bukatansa ba mai tsanani ba ne da wannan abin, abin da ya san wani yana bukatuwa zuwa ga wannan abin, abin da ya san zai iya amfana da shi, shi da wani ba tare da takura ba, ko al'umma tana buƙata, ya baiwa wannan al'ummar ko wannan wani wannan abin su ci gaba da amfana da shi. A taƙaice, abin da ake nufi da waƙafi, mutum ya aje wani abu don Allah, ya bayar da shi don wasu mutane.
Ko don al'umma gaba ɗaya wanda suke buƙatuwa zuwa ga wannan abin domin rayuwansu ta ci gaba da tafiya cikin sauƙi. Wannan abu ne da mun sani magabatanmu, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne abin buga misali, su ne sabbaqo, su ne na farko cikin ba da arwa'ul amfila a cikin yadda duk wani abu da aka sa a gaba za a yi ƙoƙari a samar da wani tsari wanda wannan tsarin zai ginu a kan shi. Abu Talhat al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi wata fira. Ya ce, "Ya Rasulallah, ina da dukiya, ina da arziki, kuma arziki na da na fi so a duniya shine gona na dabino ko gona ta ta dabino wacce ake kira Bairuha. Ita ce abin da na fi so. Kuma na ci ka karantar da mu Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace to tunda haka ne, ga wannan gonar gaba ɗaya na ba da ita dan Allah, ka sanya ta a inda kaga ya dace." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A'a, da ka riƙe gonar kai." Ya Rasulullahi, na riga na bayar. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To na karɓa, amma na sa ta cikin danginka," sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ƴan uwanka, ƴaƴan umumanka, ƴan uwanka su ci gaba da amfana da arzikin wannan da ake fita, yake fita daga wannan gonan. Ina so mu ƙara tuna cewa gonan dabino a wannan lokacin shine mafi girman arziki da ɗan adam zai iya mallaka, balle in ya zama wato gona ce, in ta zama gona ce wacce take da wato daɗin samara da kuma yalwar shi, kuma take birni kamar Bairuha ɗin. A Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, akwai darussa a ciki, amma dole da sauri mu riƙa rubucewa. Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo wajen rijiyar da ake ce ma Ruma. Ya ce wa mai rijiyan, "Wannan rijiyar taka al'umma na buƙata, mutanen Madina suna buƙata. Me yasa ba za ka bar wa mutanen Madina ba, ni kuma in baka rijiya a aljanna?" Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. "Ni kuma in karɓa in baka ta aljanna." Ya ce, "Ya Rasulallah, wallahi fa ni da iyalina babu da komai sai rijiyar nan, kuma muna buƙata." Ya Rasulullah, imanin shi dai bai kai ba, ba zai iya ba. Sayyidina Uthman sai ya ji labari, sai ya je ya saya rijiyan wajen mutum. Sai zo ya sami son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wani alkawari, wani kyauta, wata kyauta na ji kai, ina fatan ba irin kyautansa ba kaka biha Ukashatu ba ne, ina fatan ina da rabo. An ce ka ce wanda ya sayi ya ba da rijiya kaza dan Allah zaka bashi, shin wannan kyautar tana nan? Yace tana nan. Yace, "To ya Rasulullahi, ga rijiyar na saya na bayar dan Allah, ni a bani na ta aljanna." Dan kasancewan an bayar dan Allah, Allah ya karɓa. Har a lokacin wafatin shi yana neman ya sha ruwan rijiyan saboda kishirwa. Allah bai bar mashi wannan hazzin ba, wannan rabon bai samu ba. Haka ya rasu yana so ya sha daga cikin ruwan rijiyan da da kuɗinsa ya siya ya bayar waƙafi ga al'umman musulmi, bai samu ya sha ba, haka ya koma ga Allah. Khalid ibn al-Walid, hadisin sana cikin Sahih al-Bukhari, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana, amma Khalidun faqad ihtabasa adra'ahu wa a'tadahu fi sabilillah. Yace kuna ta zargin Khalid, ku ce Khalid kaza, ku ce Khalid kaza, alhali Khalid ɗin nan ya sai kayan yaƙi ya aje su waƙafi don Allah, yana jira kawai a ce ga wata hidima ta jihadi ta Allah, ko shi kanshi ko wani ya yi amfani da wannan kayan yaƙin domin ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za su kidayu ba, domin Sayyidina Jabir ibn Abdullahi al-Ansari yana faɗa mana a ingantaccen hadisi, babu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda zai iya waƙafin wani abu na dukiya, yake da wata dukiya da.
Da za a iya bayar da ita face ya yi waƙafinta don Allah. Duk sahabbai. Saboda haka ma abu ne wanda za a iya cewa wane da wane da wane ya kai wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta da kayan kwalliya ba su manta ‘yan uwansu sahabbai ba, hatta da kayan kwalliyan mata, gwal na zuwa na kwalliya, suna yin waƙafin shi su aje, wacce take buƙata ta zo ta ɗauka ta kwalliya in tana da wani biki ko wani sha'ani, ta sa a jikinta ta je ta sha'ani, ta fita kunya, ta dawo ta aje. Hatta da kayan kwalliya, so bar maganan abinci ko barura na rayuwa. Don haka sakafar waƙafi saƙafa ce mai asali a cikin karantarwan addinin Musulunci. Zan ƙara dawowa cikin me ake nufi da waƙafi. Abin da ake nufi da waƙafi shine duk wani abu wanda yake iya samar da kuɗi, za a iya samun wani abu ko amfani ko kuɗi. Da yake ka san an ce kuɗi, mafi yawa suna fahimtar naqd shine kuɗi. A kuma a shari'ance, a fiƙihance da ilmance, ba naqd ne kuɗi ba. Duk abin da za a iya amfana da shi, ɗan adam zai buƙata, zai iya zama kuɗi, sawa'un manfa'a ne ko ain ne. Na ɗaya daga cikin nau'o'in mal ne. To duk abin da yake kuɗi ne, wato za a iya amfana da shi, wani zai iya amfana da shi, to ka aje wannan abin, a tanaje shi don amfanan al'umma. Amfanan ɗan adam ne, amfanan dabbobi ne, amfanan musulmi ne, amfanan wasu sashin al'umma ne. Wannan abin shi ake ce ma waƙafi. Yana da sunaye da yawa. Shi ake ce ma hubusi kamar yadda muka sani, shi ake ce ma tasbil. Yawanci in aka ce mashi tasbil, to ya fi a lokacin da mai shi ya riƙe ain ɗinsa ya bar manfa'a a matsayin waƙafi. Zan ƙara bayani in Allah ya yarda. An gina masallaci, an san masallaci na da buƙatu, sai a samar da wata hanya ta tara kuɗi don gudanar da lamarin masallaci, gudanar da hidiman masallaci da buƙatun masallaci. Sunan wannan abin da aka ware aka samar da kuɗi, sunan shi waƙafi. Unguwarmu muna da laluran ƙarancin ɗaliban ilimin wasu fannonin ilimi, sai mu ware wata dukiya mu aje, ko mu ware wasu shaguna ko wani kamfani ko makamancin wannan mu aje a matsayin duk ɗalibin da zai yi karatu irin wannan ya zama yana amfana, ana ɗaukan nauyin shi ta hanyar wannan abin, sunan shi waƙafi. Waƙafin nan yawanci yana da nau'o'i, amma an fi sanin kala uku daga ciki. Akwai abin da ake ce ma alwaqful khairi, shine waƙafi da mutum zai ware wani dukiya a cikin dukiyansa, ko mutane ko al'umma su bayar da shi domin hidima ga al'umman musulmi ko mutanen gari gaba ɗaya. Akwai abin da ake ce ma alwaqful dhurri ko alwaqful ahli, shine waƙafin da mutum zai ware don zuri'ansa, ya ce to shikenan, wannan dukiyar na ware, baya cikin gado na, ina son duk wanda ya haddace Alƙur'ani daga zuri'ata a riƙa bashi albashi matuƙar rayuwarsa daga cikin wannan kuɗin da za a tara, daga cikin abin da wannan wakafin zai samar, ko kowa daga zuri'ana, ba ‘'ya'yana kawai ba, har jikoki, a ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsa har sai ya gama digiri daga cikin wannan wakafin, baya cikin abin da za a raba. Misali da nau'o'i mabambanta, ana kiran wannan alwaqfu dhurri. Ba za mu shiga cikin sabanin malamai jawaz ɗin shi ko rashin jawaz ɗin shi, watan ya inganta za a iya yi ko ba za a iya yi ba. Akwai abin da ake cewa alwaqful mushtarak, shine abin da wakafin da zai hada iyalin mutum da kuma sauran al'umma gaba ɗaya. Me ya faru da wakafin? Da yake rukunan wakafin guda huɗu ne ko biyar, to ina son mu bi su rukuni rukuni ne. Me ya faru da wakafi a tarihin Musulunci? Wakafi ya sami wato cikas tun daga sakafarsa.
Sakafarsa, me ake nufi da waƙafi? Don me ake waƙafi? Menene manufan al'umma na samar da waƙafi? Kamar yadda tsarin makarantun addini da muka ishara ya sami irin wannan tahaddi ɗin, kamar yadda furudul kifaya a cikin saƙafa ya sami wannan cikas ɗin. Yanzu da ka ce ma mutum menene fardu kifaya, yanzu a masallacin nan na tabbata in za ka tashi, ba a masallacin nan kawai ba, a duk inda al'ummar musulmi suke, za ka haɗa mutum 1000, ka ce ka ba su takarda da biro, ka ce su rubuta fardu kifaya, su zaɓi abu guda ɗaya fardu kifaya, to in Allah ya yarda 900 da wani abu sallan janaza za su rubuta maka. 900 da wani abu sallan janaza za su rubuta maka, shine fardu kifaya, sallan mamaci. Don mene? Don an takura sakafar fardu kifaya din, wanda wasu malamai kamar al-Imamul Juwaini ya kai wa saboda muhimmancin fardul kifaya a wajensa, ya ce fardul kifaya ma ko alfurudul jama'iyya sun fardu ain ma muhimmanci. Abin da ake nufi da fardu kifaya shine duk wata farilla da Allah ya ɗaura akan al'umma gaba ɗaya. Duk wata farilla, duk wani abu wanda Allah ya ɗaura kan al'umma gaba ɗaya, bai ce akan wani ko kan wane ba, to shi ake nufi da fardu kifaya. Saboda haka duk wani abu wanda za a dogara da shi don kula da rayuwan ɗan adam a bayan ƙasa, don kiyaye nizam na rayuwan ɗan adam, ko kiyaye ad-daruratul khams ɗin nan da muka sani, ko menene za ka samu galiban yana ƙarƙashin alfurudul kifa'iyya ne ko alfurudul jama'iyya ne, watan farillai ne wanda Allah ya ɗaura wa al'umma a matsayinsu na al'umma, kar ku yadda a rasa wannan a cikin al'umma. To amma sakaci, koma baya a cikin sakafar fahimtar fardul kifaya ɗin da rashin gane cewan farilla ne akan al'umma, har sai muka zo muka wofintar da su, muka manta da su gaba ɗaya, muka ɗauki wato ɗaya cikin 1000 daga cikin abin da ake nufi da fardul kifaya, muka ɗauke shi a matsayin kawai shine fardul kifaya. Ko ana maganar fardul kifaya, ko an ce fardul kifaya, ko a ta'arifin shi ba zai ce wanda in wani yayi ya hutar da wasu, maimakon mu gane wanda wajibin mu ne gaba ɗayan mu. In an ce ga drainage ya toshe a layin unguwarmu, ba shakka in mutum ɗaya ya je ya buɗe ya hutar da wani. Amma shin wannan yana nufin rage muhimmancin gyara wannan drainage ɗin a cikin al'umma? Baya nufin haka. In muka tuna dukkan waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishir da aljanna, wannan muhimmiyar magana ce. Dukkan waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishir da aljanna, ba yawan qiyamul laili ba ne, ba yawan azumi ba ne, ba yawan askarai ba ne, ba wasu ismai ne suka sani wanda wasu ba su sani ba. Kyautata wa wani ɗan uwansu ɗan adam suka yi, suka sami wannan aljannan saboda shi. Duka, ban fa maka istisna'in ko ɗaya ba. In kuma ka san wani ba haka ba, ka ba da misali. Duk wani wanda ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani abu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɗan aljanna ne a nan duniya, to wani abu ya yi na kyautatawa ga wani ɗan uwansa mutum, ɗan uwansa ɗan adam, ɗan uwansa halittan Allah, sai ya zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi kyautan aljanna a dalilin wannan kyautatawa. Shin wannan kadai bai isa mu gane muhimmancin irin waɗannan farillan a cikin al'umma ba? Muna jira sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tashi cikin mu, mun ƙara yin abu, ya ci gaba da cewa wani dan aljanna, wani dan aljanna, bayan ga yanan ya riga ya bamu a cikin namazij. Sauraka waƙafi ɗaya ne daga cikin irin waɗannan thaqafa ɗin wanda aka takura ta cikin wasu takaitattun abubuwa. In kana so cikin al'ummarmu kaga abin da ya fi ban tausayi a cikin ƙarancin kula, to ka je ka duba abin da aka ce na Allah ne, watan waƙafi. Duk abin da ya fi. Wata rana wani cikin jagorori ya faɗa min, ya ce lokacin da aka kafa commission na waƙafi da zakka a jihar Kano, shekaru kamar 10 ko 20 da suka wuce, sun zo suna binciken wai me ake da shi na waƙafi a jihar gaba ɗaya. Jihar Kano, garin da ta fitar da waɗanda suka fi arziki a duniya daga cikinsu. Ba na ce ba su hidiman addini, amma muna maganar sakafar waƙafi ita kanta, Daga cikin nau'o'in hidiman addini da ake yi. Za mu zo kan shi alwaqif ɗin da kuma almawquf ɗin, domin a cikin almawquf ɗin akwai matsalan keɓance waƙafin. To, waƙafin da aka samu dai gaba ɗaya guda ɗaya a jihar Kano gaba ɗaya, wani gidan ƙasa ne wanda value ɗin shi a lokacin bai wuce 700,000. Shi kaɗai ake da shi waƙafi. Ka san waƙafi kala biyu ne: akwai waƙafi wanda yana zuwa da wani abu ana amfana da shi, akwai waƙafi wanda an bar shi kamar masallaci. Duk masallaci waƙafi ne, duk masallaci aka gina shi waƙafi ne. To amma akwai waƙafin da kuma yana zuwa da wani abu na amfani ko a duniyancen al'umma. To irin waɗannan auƙaf ɗin ba a sami ko ɗaya ba sai wannan gidan ƙasan wanda value ɗin shi a lokacin da ya wuce naira 700,000. To nan muke da matsala a cikin abin da yanda muke waƙafin, abubuwan da muke waƙafin, saboda Bature, kamar yadda muka ce, da ya zo ya gane muhimmancin waƙafi a sakafan al'umma, sai ya kwaikwaya, ya zo da irin su trust fund ɗin nan. Trust fund ba wani abu ba ne sai waƙafi, shine ma waƙafi, fassaran waƙafi ne abokance. Sai ya ɗauke duk abin da ke cikin karatun na waƙafi, sai ya mayar can, sai ya wofintar da wannan tsarin na al'ummar musulmi wanda aka ginu a kai na waƙafi. A hankali a hankali ya mantar da mu, a hankali a hankali sai ya zama in an ce waƙafi, kai ma da an ce a unguwarku da wani waƙafi, kana tunanin wani tsohon gida wanda wani dattijo ya taɓa zama malamin Alƙur'ani, ya rasu, gidan na nan zaure ya faɗa, ana shiga ta ƙofofi ba iyaka, watan fence ya faffashe ta ko'ina ana iya shiga da sauransu, shine kake tunawa waƙafi. Aka rassakar a cikin kwakwalen mutane cewa da an ambaci waƙafi wani abu ne wanda yake koma baya cikin kula. To kuma a aikace shine abin da muke aikatawa a cikin al'ummarmu. Abin da yasa ƙila, Allahu alam, dalilin wannan tsananin shagalan mu da kawunan, tsananin shagalan mu da kawunan da rushewan institutions, watan mu'assasat. Tunaninmu ya koma tunani na ɗaiɗaiku, mun bar tunani ma'assasi. Ya za mu assasa mu'assasa, ya za mu ba da gudunmuwa cikin tsayuwar mu'assasa, ba shi ne abin da yake gaba a tunaninmu ba. A'a, ya mu za mu kafa wani abu, ya abin zai kasance bayan mu kuma koko. To dole waƙafi ya sami wannan koma baya ɗin, ya zama a al'umma ba ma sa tuna waƙafi sai in an yi masallaci, a ɗan yi shaguna, sai in kaman a aje wani gida a wata unguwa don wani malamin Alkur'ani ko malamin zaure in ya zo ya sami inda zai zauna ko makamancin wannan. Kila wanda suke ƙoƙari ne ma sukan ba da gona don wanda ya tsaya zai koyar da almajiransu ya riƙa nomawa. Alhali waƙafin nan, in muka tuna me sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, mafi girman arzikinsu Abu Talha, abin da ya fi ji da shi, dukiyar da aka fi yayi, ita ya ɗauka ya ce ya bayar waƙafin. Me wannan yake nufi? Ba addinin Musulunci ba yana son ka bayar ba ne kawai, yana son ka yi abubuwa uku: ka bayar, ka kyautata bayarwa, idan waƙafi ne kuma a kyautata gudanarwa. Idan za ka bayar, ka zaɓi kamar yadda Abu Talha al-Ansari ya fahimta daga wannan ayar "Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun". Ka zaɓi daga cikin abin da ka fi so, abu mai ma'ana, abu mai kima a wajenka. Kana da shares da kake so, ba a ce ka bada duka ba. Kana da share 100,000 a wani kamfani ne yake yana tashi, ɗauko share 1,000 a ciki, ka ce ka ware ka aje shi don Allah. Kana da gidajen mai, kana da motocin mai, ɗauki percentage, ka ɗauki percentage, ka ware wani sashi daga ciki. Ina da Harkan mai, to shikenan, na ware 1% na wannan sana'ar tawa, na duk riban da zai zo min, 1%. Ban ce 10% ba, ban ce 50 ba irin na Sayyidina Umar, ban ce 100 ba irin na Sayyidina Abubakar. 1% ka ware. Na ware riba 1% na aje shi wakafi don mashru'i kaza. Menene amfanin wannan? A ɗabi'an ɗan adam yana kula da kayansa. Wannan wakafin da kai ya shige cikin kayanka, za ka kula wa Allah da shi. Matsalar al'ummarmu ba masu aikata alkhairi ne suka yi karanci ba, kyautata kula da abin da ake yi ne yi karanci. Mutum nawa ne suke zakka da Ramadan, bayan Ramadan su zo wajen wanda suka ba zakka su ce ya ba da list da bayanan yadda ya raba wannan zakkan da sunayen mutanen da ya baiwa da lambobin wayarsu, za a je a yi auditing? Mutum nawa ne suke aikata alkhairi, suke gina masallaci, su tsaya ko makaranta don Allah, su tsaya su tabbatar ana gudanar da wannan makarantar kamar yadda suke gudanar da kamfanoninsu? Ko shi kayan Allah kawai da ka bayar ka waiga, ka kau da kai, ya kula da kansa, shine abin da lamarin Allah ke buƙata. To wannan su'ul idara ɗin, wannan rashin kula ɗin da idan an bayar ana bayarwa, kila rashin gane ina ya fi dacewa mu saka, ina ya fi dacewa mu saka. Sannan kuma watan abin da za mu yi istismar ɗin a ciki. Dukanmu muna da damuwa, muna da matsala iri kaza, matsala iri kaza, matsala iri kaza. Amma yanzu mutum nawa ne a ƙauyukanmu da matsalar ruwa yake rusar da gidajen mutane da sauransu, wanda suke da kamfanonin gine-gine suka yi tunanin, to shikenan, bari mu yi wakafin wani mashru'i a ƙarƙashin kamfaninmu don taimaka wa mutanen da ruwa ke lalata musu gidaje, don gyara musu? Mutum nawa ne suke tunanin muna buƙatar mu yi wani wakafi domin a community ɗinmu muna da ƙarancin wanda suka karanta karatu iri kaza da iri kaza da iri kaza, to bari mu yi wakafi musamman don wannan abin shi kaɗai, don ɗaukakan shi? Misalai a duniyar Larabawa ba za su iya iyakantu ba. Wato Larabawa ɗan gwargwado suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen misaltawa, amma mu cikin al'ummarmu, daga cikin mafi girman abin da yake damunmu shine idara, ya za a gudanar da, wato mu fahimci ma dai menene wakafin, me ya kamata mu bayar a matsayin wakafi. Shin kawai gina masallaci, a gina shaguna, mu kau da kai? A yi haƙuri, ba ina nufin ni ma liman ne, saboda na ce liman ba na nufin ɓatanci ga limamai. Mu kau da kai, liman da ladan da ɗan kwamiti su bai wa kansu hayan shaguna, shagon da ya kamata a karɓi hayansa 100,000 su bai wa kansu akan 2,000 ko 3,000, su ƙi biyan ma kuɗin. Ka zo ka ga shago a babbar kasuwa, ga wani ya aje babbar kasuwa da shago square meter a wajen ya kai 20,000 ko 50 ko 100 ko miliyan, amma wani ya karɓa shekara 15 yana sai da asuwaki, ya riƙe wannan shagon, shagon sanin shi ma. Kuma a ce a'a, da Allah kar a karɓi kuɗin wane saboda yana hidima. An fahimci su'ul idara da nake magana ko? Wato rashin iya gudanarwa. Ya ya kamata a gudanar? An gina shaguna, falillahi alhamd, a sa kowane shago a value da ya dace na wannan shago a wannan kasuwan kowanne. Idan liman zai iya karɓa, a bashi. In liman ba zai iya ba, shi kenan ya bar wa wanda zai iya. Shi kuma liman, inda abin da masallaci ta shirya za ta riƙa bashi, ta riƙa bashi daga abin da take samu. Amma ba shago yana 100,000, Ka je ka karɓi guda uku ko huɗu ko biyar, ka sa naira, ka karɓe su a naira 5,000 5,000 ko 10,000 10,000, kai ka je ka ba da hayansu akan 70,000 70,000 ko 80 80, kana karɓan 60,000 da wani abu, kana sa wa masallaci a account ɗinka 5,000. A aikace fa ake haka yanzu, a aikace ake yi. Ina ganin alƙalai kewaye da ni, in suka matse ni ma zan iya kawo misali. Kana saka wa masallaci 5,000 5,000 a account ɗinta, kai kana riƙe 65,000. To su'un idara ya kawo haka. Suwa ke gudanarwa? Ya ake gudanarwa? Shin akwai shafafiya, akwai transparency cikin yadda ake gudanarwa ko babu? To waɗannan abubuwan ba wai waƙafi ne ba a sani ba. Duk wanda ya karanta littafan fiqhu ƙanana ya san waƙafi. Waɗannan abubuwan su aka rasa, sai saƙafar mu ta waƙafi ta zama koma baya. Muna buƙatan farfaɗo da wannan saƙafar, farfaɗo da ita ta hanya. Zan ba da misalai, kowa zai iya zaɓen wanda zai iya a ciki. Wani babban attajiri wanda yana cikin wanda suka fi mallakan bankuna a duniyar musulunci, duk wanda yake zuwa ƙasar Saudi Arabia ya san bankunansa da wuraren hada-hadan kuɗinsa, wanda ake cewa Arrajihi. Lokacin da dukiyarsa ta kai kimanin dala biliyan 6 da wani abu, ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa arziki a duniya, ya tara 'ya'yansa, ya ce yana son kowa ya ɗauki abin da yake so cikin wannan dukiyar nashi. Wannan ya ɗauki gida a London, wannan ya ɗauki kamfani kaza, wannan ya ɗauki abu. Suka gama ɗauka, shi kuma ya ɗauki rediyo da torchlight da riga ɗaya, riga ɗaya da rediyo da torchlight. Ba fa muna maganar zamanin sahabbai ba ne yunwa, muna maganar zamanin mu ne. Da riga ɗaya, ba gida, bai ɗauki gida ko ɗaya ba. Ya ce duka dukiyan ya bayar dan Allah, duka abin da ya mallaka ɗin ya bayar dan Allah. Wannan kuma bai hana ya tabbatar ya sa amanansa a hannun amintattun da suka dace don tsayawa da ganin cewa abin da ya bayar a yi ɗin nan shi ake yi. To wannan yana kwaikwayon na Sayyidina Abubakar. Bari mu sauko. Wani attajiri a ƙasar Masar, lokacin da za su suka gama jami'a za su fara sana'a, sai suka ce za su haɗu su 10, suna son su sami jari na dala 100,000, kowa ya kawo dala 10,000. Suka haɗu su tara, suka nemi na 10 suka rasa, aka yi ta nema ba a samu ba. Wata rana yana zaune a gida, sai wata tunani ta zo mishi, sai tara ƴan uwa, ya ce an sami na 10. Suka ce wa ka samo mana? Ya ce na samo Allah, na samo mana Allah, shine partner ɗinmu na 10. Abin da nake roƙon mu, kowa ya ba da dala dubu ɗai-ɗai daga cikinku ya sanya wa Allah, ni zan sa dala 2,000, mun haɗa wa Allah dala 10,000 kenan, mu sa a kamfani. Allah ya zama partner ɗinmu na 10. Amma shi Allah me zai mana? Ya sanya albarka a cikin kasuwar, ya sanya albarka, mu kuma mu yi mu gudanar. In an zo rabo, za a raba riba kashi 10, kashi 1 na Allah nan ga abin da muka yarda za mu yi wa Allah da shi. Za a ɗauki nauyin marayu, za a ɗauki nauyin zawarawa wanda suka rasa mazansu da sauran makamantan waɗannan. Ga yadda za a gudanar. Dukkanmu a majalisar idara za mu haɗu mu tabbatar kason Allah nan ba wanda ya yi rashin gaskiya a cikinsa. A haka kamfani ya ta tashi, shi kuma a hankali a hankali yana saye shares ɗin abokan kasuwancin, yana ƙarawa a shayan Allah, har sai da aka kai ranan da kamfani gaba ɗaya ya zama daga Allah sai shi. Ya ce to ya Allah, ina son yanzu wannan kamfanin in bar maka, zan bar maka dukan zama ma'aikaci, ka riƙa biya na albashi a ciki, Amma da sharaɗi ɗaya, ya Allah, kar ka bar ni in buƙaci wani abu wajen waninka. Kar ka bar ni, ni zan maka aiki tukuru a kamfani a matsayin MD, amma kar ka bar ni in buƙaci wani abu wajen waninka. Wannan bawan Allah da saninmu sai da ya zama duk garinsu, duk garinsu ba wanda ya kai shekarun gama jami'a bai kammala jami'a ƙarƙashin scholarship ɗin wannan kamfanin na Allah ba. Ba wanda ya kai shekarun aure ba a yi masa aure a garin gaba ɗaya ƙarƙashin scholarship ɗin wannan kamfanin na Allah ba. Kai, ana nan ana nan, kamfani na bunƙasa, sai da ta zama ɗaya daga cikin mafi girman kamfanoni a ƙasar Masar gaba ɗaya, sai da ya zama universities ake ginawa gaba ɗayanta ƙarƙashin wannan kamfanin na Allah. Saboda mene? Wallahi da masu ikhlasin irin wannan a cikin kila cikin masallacin nan ma a samu, amma abin da muka rasa husnul idara, kyautata gudanarwa, kyautata gudanarwa. Wa zai gudanar, ya zai gudanar? Lokaci ya tafi. Abin da nake so in roƙe mu a ƙarshe, mu farfaɗo da saƙafar waƙafi. Bambancin waƙafi da kyautatawa abubuwa biyu ne daban-daban. Ba mu ce baka zakka ba, ba mu ce baka ihsani ba, ba mu ce baka sadaka ba, ba mu ce baka taimakon mabukata ba, ba mu ce ma kila baka waƙafin ba, amma a gyara waƙafin idan ma ana yi. Mu nemo abubuwan da al'ummanmu a communities ɗinmu suka fi buƙata, mu duba yadda tsarin da wannan abin namu zai iya riƙe waɗannan abubuwa. Kada kuma ka ware a ware wannan kuɗin don ɗaukar nauyin likita a cikin community, wani ya kewayo ya ce wallahi gidan shi ba abinci, a ɗauka a ciki a bayar. Na Allah ne, an baiwa Allah don ɗaukar nauyin likita ne, don haka haramun ne a ɗauki wannan kuɗin a sa a cikin wata hidima daban, komin girman hidima. Ka san mu mutanenmu, mu muka fi kowa wannan jazba ɗin. Za a shekara ana tara kuɗi don wata hidima, sai a yi baƙo, sai a ce an fasa wannan asusun, za a yi hidiman baƙo, a yanka shanu, a sauke abu, tanadi masaukai da sauransu, a kashe wannan kuɗin gaba ɗaya saboda soyayya. Shi tsari, tsari, duk wanda kaga ya ci gaba, ya ci gaba, to daga cikin sirrin ci gaban shi akwai girmama tsari, samar da nagartaccen tsari da kuma bibiyan wannan tsari ɗin. Shi bature me yayi? Ba wai tsari a rayuwar yau da kullum ba, ba wai tsari a rayuwar yau da kullum ba, irin samar da policies da procedures na gudanarwa da sauransu, ba wannan ba, har akhlaq, gaskiya. In ka ce mashi gaskiya, zai ce shi dai bai ganin gaskiya, bai san shi ba, kuma bai gane shi a ido. Shi ba waliyi ne mai kashafi da zai gane mai gaskiya a ido ba. Don haka a mai da gaskiyan, a yi materializing din gaskiya, a mai da gaskiyan arqam, ta yanda in kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 a cikin waɗannan arqam ɗin guda 10 na gaskiya, ka zama mai gaskiya. In kai tara ba kai na 10 ba, ka na ƙasa cikin gaskiyanka, gaskiyarka ta tawaya. In kai takwas, haka zai riƙa na ƙasa, sai ya auna ka. Shine performance indicators da yake cewa. Sai ya auna ka akan wannan ma'aunin da ya aji, da su zai gane shin kai mai gaskiya ne, ba wai da gemunka ko da kwagirinka ko da zara idanka ko da whatever, a'a, da wannan ma'aunan da ya zuba. Shi bature haka yayi. To ina zaton mu ma al'ummar mu mun kai lokacin da ya kamata mu koyi aiki da irin waɗannan ma'aunan a cikin ayyukanmu. Mu koma mujtama'at ɗinmu, mu koma unguwanninmu, mu koma zawiyoyinmu, mu koma masallatanmu, mu tsayar da wasu ayyuka a matsayin waƙafi. Kar mu gina shaguna, In muka gina shaguna, wallahi bayan shekara 5 za a ce wannan 'ya'yan liman wane ne da ya daɗe yana hidima, mun ba su shago ɗaya, wannan 'ya'yan ladan ne, mun ba su. In ma za ka yi wannan, to ka gina ka ba kamfani ta gudanar. In ka san ba za ka iya ginawa ka kawar da kai ka ba da kamfani ba, to kai daga cikin naka shaguna ka ware rent ɗin wasu in kana da su. Shaguna na na kasuwa, lauya na wane mai kula da su, da Allah duk in dukiyar ta zo 1 bisa 10 a ware dan aiki kaza. Kai ka yi wa Allah hidiman kula masa da shi. Wannan shine password, shine kalimatu sir, shine abin da na zo don in faɗi a nan wajen. Wato kai da za ka hidiman wakafin, to ka yi wa Allah hidiman kula masa da wannan wakafin. Karka ce baka da lokaci ko hidima ce maka yawa ko aiki ya maka yawa ko kana da wasu abubuwa. A'a, ka tsaya a kula tare yanda kake kulawa da dukiyanka. Ni kuma na tabbatar maka ba za ka kula wa Allah da nashi ya bar naka ya lalace. Kila daga cikin sirrin ma nakan yi nagarta, ka haɗa da na Allah a ciki, ka kula wa Allah da shi. To lallai idan muka yi wannan, ba mu buƙatan mu faɗa wa kanmu me muke buƙata a cikin communities ɗinmu, me muke buƙata a zawiyoyinmu, me muke buƙata a masallatanmu, me muke buƙata a garuruwanmu. Ba ma buƙatar mu tuna wa kanmu, kowa ya fi sanin. Ahlu Makkata adra bi shu'abiha, ya fi sanin menene suka fi buƙata. Sai mu koma mu duba abubuwan da muke buƙata ɗin nan. Yanzu ga masallacinmu wannan mai albarka, to me da me muke buƙata don gudanarwa? Ya za mu yi? Ni daga kasuwanci na kaza percentage, ba a ce za ka riƙa kawo naira kaza ba, a'a, percentage daga business kaza zan ɗauki nauyin wannan abin. Kuma percentage ɗin ka sa insignificant, ka sa abin da kake gani kamar ba mai yawa ba ne. In kai ɗan kasuwa ne, a shago ka ce duk cinikin da na yi, duk riba ta kullum 1% kaɗai za ka sanya a wannan. Za ka yi mamakin yawan shi, za ka yi mamakin yawan abin da kake ƙararwa kuma a wasu abubuwa wanda ba su kai wannan muhimmanci ba, su koma baya. Malamai sun yi magana akan wakafi. Malaman Malikiya sun yadda har albashi ma za ka iya ware wani percentage a wajen malaman Malikiya, ka ce daga albashi na 1% ko 2% ko 5% daga yau na mai da shi wakafi na abu kaza. Ka ayyana abin. Idan abin da duk wata za ka iya yi ne, falillah alhamd, duk wata in kuɗin ya zo za ka yi. Idan abin da sai na shekara ya haɗu sannan za ka yi, ka jira shekara ya haɗu kana ajewa, don ba naka ba ne, na Allah ne. Ba ka da haƙƙin tasarrufi cikin wannan. Bambancin abin da yake waƙafi kenan dan Allah da abin da yake mallakan mutum. Da ka riga ka ce waƙafi ne, to shikenan, wannan abin ya koma kayan Allah subhanahu wa ta'ala. A zan takaita saboda lokaci ya tafi, kuma kamar yadda na faɗi, ba na zo ne don in gaya mana abubuwan da ba mu sani ba a cikin wakafi. A'a, mun zo ne don mu tattauna, mu tuna wa junanmu menene yasa wakafinmu baya tafiya, me yasa. Abin tausayi, abin bakin ciki, na taɓa ji alkali Aminu Sa'ad yana mana muhadara a National Mosque akan wakafi, yake tuna mana cewa duk manyan jami'o'in duniya da ka sani na Turawa fa, duk manyan jami'o'in duniya akan wakafi suka ginu. Wannan ka'ida ce har na musuluncin ma, har na musuluncin. Manyan jami'o'in da aka fara su a tarihin musulunci, mun sani a tarihin ɗan adam jami'o'in da aka fara jami'o'in musulunci. Qarawiyyin ita ce ta farko a Morocco, bayan ta Al-Azhar a Masar, bayan ta Zaituna a Tunis. Duka waɗannan jami'o'in wakafi ne. Sannan abin da ne zan buƙaci ƙarawa, akwai abubuwa da yawa, tunda mun kawo maganar jami'a, nau'o'in courses da yawa da a wannan tsarin duniyar ta yau ba za a iya yin su ba in ba ta hanyar wakafi ba. Wane ne kake zaton zai je ya biya wa ɗansa dala 10,000 ko 20,000 don ya karanto tafsiri a Oxford University ko Al-Azhar University ko Ko don ya karanto hadisi, ko don ya karanto harshen Larabci, ko don ma ya karanta ko da harshen Hausa. Ba za su biya ba, domin in ka ga ana biyan kuɗi da yawa don a yi karatu, ana zaton in an yi karatun za a sami kuɗin da yawa daga wannan karatun. Jari ake zubawa. Don haka Turawa da suka gane, kafin su al'ummar Musulmai sun riga gane wannan kuma sun aikata, sai suka sanya dukkan irin waɗannan makarantun da jami'o'in ƙarƙashin mashru'in wakafi. Don haka ka zo ka yi, a ɗauki nauyinka, a baka abinci, a ɗan baka abin kashewa ma, in dai zaka karanta addini, ka yadda zaka karanta saboda karatun addini ya ci gaba. In ka gama ma a baka aiki, a biya ka daga wakafin. Yanzu wakafin Al-Azhar, wakafin da take da shi, an ce mun, ban sani ba yanzu, amma an faɗa mun gonakinta a ƙasar Masar sun kai ɗaya bisa ukun gonakin gwamnatin Misra gaba ɗaya. Al-Azhar kaɗai, gonakinta a ƙasar Masar sun kai ɗaya bisa ukun gonakin ƙasar Masar gaba ɗaya. Kuma abin da na sani shine wannan da yake ne, na san Larabawa ba iyaka wanda sukan zo su zauna suna gina gidaje, sai ya gina gida 100 kaza, estate 100 kaza, gida 100 kaza, sai ya gama ya ce ga nan ya bayar wakafi dan Allah, duk mai sifa iri kaza iri kaza a bashi ya zauna har ya mallaki nashi. To kuma dama su sun riga sun yi ministries na kula da wannan aukaf ɗin. To amma mu da ba mu da ministries ɗin, ko kila babu aminci a cikin tsarin gudanarwa na waɗannan ministries ɗin, to za mu iya yin ƙarfafan trustees wanda za su kula da irin waɗannan aukaf ɗin idan an yi su tare da masu su, don tabbatar da cewa abin da aka assasa su don su ana gudanarwa. Allah Subhanahu wataala ya taimake mu ya ba da nasara. A ƙila inda ragowar lokaci, minti 5, 6, 10, za a iya barin shi domin yin ta'aliki daga shugabanni da kuma ƙila amsa tambayoyi idan akwai su. Allah ya taimake mu.